Suna ba wa wasu, sun suna amsa. Mudarasa kenan. Na sha mana bayanin ita ce wanda muke na ba kuna amsa. Sunna ce ta manzana da aka yi kafa tsangayin Alƙur'ani. Wa yastazhiruna, suna bayyanawa, ana bayarwa, ana amsawa, ana ɗaga sauti. Liyatamakkanu min qira'atihi fi nawafil allati yatatawwa'una biha laylan aw naharan, dan su yi bitar abin da za su tilawar da shi a nafila, har ma da nafilar rana ɗin, tun da nafila aka fi tsawaita, musamman ta dare. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfihi wa thuluthahu wa thuluthihi qira'a ta'ifatun min alladhina ma'ak wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Sai na Ali radiyallahu anhu ya ce kanu yabituna shu'atan ghubra, yabituna shu'atan ghubra wa qad batu sujjadan wa qiyaman. Sun kwana cikin su ba komai yana kuka, amma da bai hana su su miƙe tsaye su yi sujjada. Suna kuka, cikin su yana kukan yunwa. Ɗayan su bai samu abin da zai sassauta da shi ko ya rage wa cikinsa dokoki da shi, sai ya nemi dutse ya goya a ruwan cikin ya kame shi don ya daina kuka. Wanda baya hana shi ya ce Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, ya gama ya tafi kuma yana tilawatul Qur'an. Faqra'u ma tayassara min علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه. Wannan shine siga. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusa'iduhum ala hadha at-tadris wa yuraggibuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da kansa yana zuwa yana taya su, yana kwaɗaitar da su, yana da ingiza su, wa yushajji'uhum alai, yana ƙarfafa su kan a ci gaba da mudarasa. Allah ka ba mu iko ci gaba. Amin. Mun kuma shi gaba da iko muna kuma tsuntsunto mu ne. Amma wasu ba su gane ba cewa abin nan na annabi ne, gani suke wani abu ne da aka kirkire shi a Ashabul Kahfi. To Allah mun gode ma. Ni'matul bid'atu hadhihi ala ma ta takuna bid'a. Wa kana yusma'u min masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dajjatun bi tilawati al-Qur'an. Ana jiyo kururuwar sautuka, sauti ya ɗaga na karatun Qur'ani a masallacin manzo Allah. Hatta amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yukhfidu aswatahum alla yukhalifa ba'dhum ala ba'd. Har sai da kururuwar sautin ta kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya magana ta ɗan rage, saboda wasu yana hana wasu jin kunni. Ɗan rage sautin saboda kururuwar da suke suna Qur'ani. Wannan magana ce wanda sai na Ali yake gudanar da ita. Kafin sa annabi da kansa ne daga bayan wala ta gaba. Za mu zo wajen bayanin tsangayin sahabbai cikin Miftahu Tafsir. Za a yi bayanin tsangayin su da masu tsangayin da wuraren da tsangayin suke da yadda aka kafa tsangayin don fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Wannan kenan. Ya jama'a, mu kaddara cewa a cikin sahabbai ba ma'aikata sai mutum huɗu. Ai ya kamata Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya jijjina wannan magana kan ya rubuta ta. Domin ne an samu abubuwa da yawa da ya rubuta da za su sa shi dole shakku magana. Daga ciki ya kawo hadisin waƙi'ar Mu'ta, yaƙin Yamama kenan na Musailamatul Kazzab la'natullahi alaihi. Wannan waƙi'a da ya kawo, jama'a, da kansa ya faɗa an kashe sahabi mahaddaci 70. To, kuma yana nuna